Ai haka insha Allah. Eh, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
بسم الله، أكرمك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 21 ga watan uku, shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Alhaji Musa Dare, Alhaji Musa Dare ya aiko da marayu gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 5.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Zuri'arka Allah ya musu albarka. Allah ya tsare maka zuri'arka bayan rayuwarka.
Amin.
Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin dukiyarka ko a cikin iyalanka. Da mu da kai, Allah ya sa mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna fi ranar tashin alkiyama.
Amin.
Daga nan sai Abdul Wahab Ojo Omabogu. Abdul Wahab Ojo Omabogu. Omabogu Ojo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000.
Allahu.
Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi wa arzikinsa albarka.
Amin.
Allah ka yi wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ka tsare shi daga kowace irin musiba.
Amin.
Akwai Mrs. Haulatu Abdulkadir Ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Mrs. Hauratu, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Allah ya rayuwarki albarka, wa zuriyarki albarka. Akwai Abdulmajid Bello, ya aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Abubakar Muktar Garba da Jummai Yuguda sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, naira 40,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi zuri'a su albarka, ka yi rayuwarsu albarka.
Amin.
Idan suna da iyaye a raye, Allah ka yi iyayen albarka. In sun yi ta gama, Allah ka lulluɓe su da rahama.
Amin.
Sai mutane guda 14 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 140,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, waɗannan mutane ka san su, ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka kare su daga dukkan abin ƙi duniya da lahira.
Amin.
Wasu bayan Allah masu naira 200 zuwa naira 9,000 sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 106,500. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka.
Amin.
Da mu da su, Allah ka samu koma mu aljanna firdaus ranar tashin alkiyama.
Amin.
Mutanen masallaci sun aiko naira 10,750,000. Daga nan sai Malama Lubabatu Ibrahim. Malama Lubabatu Ibrahim ta aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Da waɗanda suka bara a masallaci da Malama Lubabatu, Allah kai musu albarka.
Amin.
Kai wa rayuwarsu albarka, kai wa arzikin su albarka, ka ƙara buɗe musu ƙofofin arzikinka.
Amin.
Gudunmuwa da aka samu ta marayu a yau naira 5,447,250. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimaki 'ya'yanku da jikokinku bayan rayuwarku.
Insha Allah.
Lambar akawun ɗin marayu ita ce 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank.
Na'am.
Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya sa mu dace. Na'am, ana raba ina muka kwana?
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Why?
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina, idan wani daga cikin mushrikai, a daidai lokacin da aka ce a yaƙi mushrikai da inda suke, istajaraka, sai ya nemi ka ba shi amana, ka ba shi kariya. Ina fata an gane wannan. Ya zama cikin kariyarka, kada kowa ya taɓa shi, domin ka ba shi mai ka ba shi kariya, yana ƙarƙashin amanarka. Allah ya ce to fa ajirhu, ka ba shi kariyar, ka ba shi. Ana tsakiyar wannan yaƙin sai wani mushriki ya zo ya ce, ni ba zan yaƙi da musulmi ba, a matsayinka na musulmi ina so wato ka ba ni kariya da tsaro, in zauna ƙarƙashin amanarka. Allah ce to ka yadda, ka amince, ka ba shi kariyar. Menene hikima? Allah ce hatta ya sama'a kalam Allah, har zuwa lokacin da zai ji maganar Allah, har zuwa lokacin da zai saurari Alƙur'ani mai girma. Wannan sauraron Ƙur'anin da zai yi, in aka yi sa'a sai ya canja masa tunani, sai ya karɓi mai Sai ya karɓi kalmar shahada.
Kalmar shahada.
Sahabbai da dama Qur'ani suka saurara, Qur'ani ya canja masu tunani, suka karɓi kalmar shahada. Ciki har da Umar ɗan Khattab. Ayoyi 10 na farkon suratul Taha su suka canja mashi fahimta yadda ya karɓi kalmar shahada.
Na'am.
Kamin nan ya taɓa sha'awar musulunci, Nan ma Qur'ani ne ya sa shi sha'awar musulunci. Ya dawo daga farauta, majalisar da ake zuwa wanda sai ka kai a cikin garin Makka za ka zauna a wurin, sai mai capacity. Ya zo duka abokan hira ba kowa. Ya tashi daga nan ya koma wata majalisar, nan ma bai samu mutane ba. Ba ya sha'awar zama a cikin gida, ya ce kamar ya je ɗakin Ka'aba. Ya shiga ɗakin Ka'aba kenan, sai ga Annabi yana zuwa. Sai ce alhamdulillah, dama ina so in ga mutumin nan kan ya shigo nan me yake yi. To yanzu tunda bai san yana cikin Ka'aba ba, to zan ga abin da yake yi. Sai na Umar sai ya shige cikin asarul Ka'aba, wannan rigar da ake sa ɗakin Ka'aba, sai shiga ciki ya ɓuya. Shi kuma Annabi ya zo ya sallah ne. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Daga zuwa ya kabar harama ya fara sallah, ya kamo suratul Fatiha ya kai, sai kamo suratul Haqa, alhaqatu. Karatu mana farkon ayar.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Aha.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Yawa.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Adawa fa?
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Yaushe?
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى.
Allahu akbar.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Akwai wanda ya saura?
فهل ترى لهم من باقية؟
Full stop, full stop, full stop, full stop. Haka manzo Allah ya rinka karanto Qur'ani yadda Allah ran yake karanta mana. Idan Annabi ya karanto alhaqa, Umar sai ya ji kamar an sa guduma an daki zuciyar shi. Malhaqa wa ma adraka malhaqa, ya daidai ne ke fitowa. Yana cikin sauraro sai Annabi ya so kaya da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin.
إنه لقول رسول كريم.
Sai ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Qur'anin nan magana ce da wani dan aika mai karamci ya kawo, maganar Allah ce wacce wani manzo mai karamci ya zo da ita. Ya ce yana jin wannan magana ce ransa ya ɓaci a cikin zuciya, sai ce da Allah dube shi yana waƙa wai Allah ne ya kawo. To Annabi bai san yana da ba, sai ci gaba da karatun shi, sai karanta aya ta gaba.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Sai ji Annabi ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, wannan ba maganar mawaki bace. Qalilan, amma kaɗan ne ma tunu ne kuke yin imani. Sai na Umar ya shiru ya ce yau za a yi ta. Kana can, ni ina nan, in faɗi magana a cikin zuciyata sannan ka ba ansa. Kana nufin ka sa abin da zuciyata take faɗa kenan? To in har ka sani, lalle kai boka ne. Annabi da ya ci gaba da karatunsa, sai karanta aya ta gaba.
وما هو بقول كاهن قليلا
Wala bi qawli
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Sai Annabi ya ce wala bi qawli kahin, wannan ba maganar boka bace. Amma qalilan ma tazakkaru, kaɗan ne kuke wazantuwa, in ji Allah. Sai da wani ya shiru Ya ce to in dai ka isa, bari faɗa magana a zuciyata ka ba ansa. Ba maganar mawaƙi ba ce, ba maganar boka ba ce, to maganar waye?
تنزيل من رب
العالمين. Mazala sai karanta aya ta gaba sai ce tanzilun, wannan saukakke ne, min rabbil alamin, daga ubangijin tarikai.
Na'am.
Sai na Umar ya ce tun da ya zo duniya bai taɓa sha'awan addinin musulunci ba sai rana. A ranar ne karo na farko da aka fara sa masa kokonto. Ya gane cewa wannan addinin ne, maganar nan fa magana Allah ce, ya dawo ya sake tunani.
Na'am.
Daga baya girman kansa ya sake ɗiba sai ya ƙi musulunta, har sai da lokacin da Allah ya kaddara zai musulunta ya zo. Kenan Alƙur'ani mai girma yana canja tunanin ɗan adam.
Ƙwarai.
Akwai wani mutum a garin Benin City, jihar Edo, Inyamuri ne. Wannan Inyamuri yana da fili inda kasuwa ce a wurin, mutanen mu kuma sun yi masallaci temporary a wurin. To sai zo zai sai da wurin, banki ta zo ta siya, ta ba shi kuɗi mai yawa, ya ce ba zai saida mata ba. Aka ce me yasa? Ya ce domin musulmai suna prayer a wurin, sai dai idan su ba za su iya siya ba. Saboda aka yi kira yan uwa suka zo, Ahlus sunna suke sallah a wurin, masallaci Ahlus sunna ne mutanen mu. Shi ne kira su suka zo, ya ce to ga wuri yana so ya sayar, banki sun zo sun siya, amma ba zai sayar musu ba sai idan su ba su buƙata. Suka ce wallahi muna da buƙata. Ya ce to kun ji farashin da banki ta saya, amma ku ba ku da kuɗi kuma bautar Ubangiji kuke, kuna yin prayer ne. Ya kasa kuɗin kamar kashi uku, kashi ɗaya ce ya yafe musu. Ya ce ku kaza za ku biya. Suka ce to akwai matsala har yanzu. Ya ce me matsala? Suka ce ba mu da kuɗi da za mu iya biyan wurin a yanzu, amma za mu je mu yi buge-buge mu nema. Sai ce ba matsala, za ku iya haɗa kuɗin a shekara ɗaya? Suka ce ya ce ku je na ba ku shekara ɗaya. Aka je shekara guda kuɗi ba su haɗu ba. Aka sake dawa, aka ce to kuɗi sun gagara haɗuwa. Ya ce to zan ƙara ba ku last chance, na ƙara muku shekara ɗaya, amma yadda za ku yi ajiya buɗe account, abin da kuke da shi a saka account ɗin, ne da ko mu ne signatories, ni kaɗai ba zan iya sani in cire kuɗin ba sai kun sa hannu, ku kaɗai ba za ku iya sani ku cire ba sai na ne, dole sai an samu sa hannu guda biyu. Daga nan ku ta sawa. Idan Allah ya kai mu zuwa baɗi kun gama haɗa kuɗi, to sai in sa hannu, ku sa mun hannu in kwashe kuɗina. Idan kuɗi ba su haɗu ba, sai in sa muku hannu ku je ku sa hannu ku kwashe kuɗinku, sannan in sayar wasu. Suka ce sun yarda. Labarin buge-bugen nema har ya iso nan, aka faɗa shugaba Balalau. Shugaba Balalau ya yi ɗan uwa magana, mutumin soja ne wanda ya ritaya, ba zan so in kira sunan shi ba. Ya ce kaji kaji abin da yake faruwa. Buɗe baki wannan bawan Allah ya ce duk abin da suka tara ya cika masa sauran gaba ɗaya. Nan take ba da kuɗi aka tura musu. To bayan an tura sun je an yi sanin an yi komai an biya, fili ya tabbata. Sai suka ce don Allah da zai yiwu da shugaba da wasu daga cikin maluma daga nan mu je a yi wa inyamurin nan godiya, a je a masa godiya. Shugaba ya ce wannan yana da kyau, da kaina zan je. Sai aka ɗauke mu muka je, hada Alarama Muhammad Suleiman. Bayan mun je, shugaba ya yi jawabi, an masa godiya, masa fatan alkhairi, ya yi responding. Sai aka ce ya yi addu'a, sai aka ce Alarama ya karanta Qur'ani ya addu'a.
Alaramma da ya fara karatu sai kamo Suratu Maryam. Mutumin nan ya kasake yana saurare. Alaramma ya dakata ya ce, "No, no, no, please continue, continue, please, don't stop, don't stop." Alaramma haka aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce, don Allah kada Alaramma ya ci gaba. Alaramma ya ci gaba da karatu. Wato mutumin nan idan ka kalli idanunsa ya cika da kwalla. Ya ce, tun da na zo duniya ban taɓa jin music mai daɗin abin da wanda yake karanta ba. Tun da bai san sunan karatun Qur'ani ba. Shugaba ya ce masa, "It is not music, it is recitation." Ya ce, "Yes, I know, I don't know how to put it correctly." Sai shugaba ce, in kana buƙata zan fassara maka me yake faɗa. Ya ce, "Please do it." Sai aka ce Alaramma ya sake komawa ya ɗauko daga farkon sura. Alaramma ya ɗauko daga waskuru, ba daga farkon sura, daga waskuru fi kitabi Maryam, ya ce a ci gaba daga wani. Alaramma yana karantawa, shugaba yana fassara mashi. Alaramma yana karantawa. A lokacin da ya ji historical biography of Jesus. A lokacin ne ji miraculous birth of Jesus. Buɗe bakin wannan mutum ya ce ya ji tarihin Annabi Isa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a Bible, amma bai taɓa jin tarihin Annabi Isa da ya kama hankalinsa na Jesus, ya ƙara gane girman Jesus da girman Mary ba, sai wannan kissa da ya ji a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce, shugaba, ku yi min prayer kamin da mutu na shiga wannan addinin naku. Saboda ya ji ne?
Alƙur'ani.
Ya ji Alƙur'ani mai girma. To shi yasa Allah ya ce idan ko da ana yaƙi da mushrikai, sai wani ya zo ya ce yana so a bashi kariya ya shiga ƙarƙashin amanar musulmi, amma muna nan kafirinsa bai musulunta ba, Allah ya ce a bashi wannan chance ɗin hatta ya sama Kalam Allah, har ya ji maganar Allah.
Kalam Allah.
Idan ya ji maganar Allah, ya ji Qur'ani a wajen musulmai, in ya musulunta fa hasanu, in bai musulunta ba ma, Allah ya ce summa ablighu ma'amana. Ba lalle ne rana ɗaya imani ya shige shi ba. Tana yiwa Qur'ani ya shige shi ya canza masa tunani, amma bai gama making decision na ya musulunta ba. To ku ɗauke shi ku kai shi har wajen ƴan uwansa inda zai je ya samu aminci, bai da matsala, sannan ku dawo ku bar shi. Wataƙila ta'asirin wannan Qur'anin later ya sa ya musulunta.
Allahu akbar.
Saboda me? Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna. Saboda da jahili ne, bai san Allah ba, bai san Qur'ani ba, a bashi chance da zai ji Alqur'ani mai girma domin ya gane addini. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Shi yasa akwai abubuwa da malamai da dama ba su gane ba. Sai ka ji malami yana diri a gidan rediyo, dan me ake kashe kuɗi ana ɗaukar nauyin tafsirai ana yaɗawa? Shi a ganinsa ƙasa na yunwa, bai kamata a yi wannan ba, abinci kaɗai ya kamata a saya a raba wa jama'a. Na'am, a sayi abinci a raba wa jama'a abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, abu ne da Allah yake so, abu ne mai ɗimbin lada. Yana da kyau a sayi abinci a raba wa jama'a. Amma abin da bai gane ba shine bikin magaji baya hana magajiya. Dan azumi yana da lada ba zai sa in Ramadan ya gudu falalar sannan mu ce a daina sallah saboda Ramadan ya zo, ai ga falalar Ramadan ta isa ba. Shi aikin addini kowanne so ake, in ana da dama a yi ne a yi aikin addini. Sannan duk inda za ka zuba jarinka, babu inda za ka zuba jarinka kamar ka zuba jari a harkar da'awa, babu kamar wannan. Yanzu a ce duk jiragen saman da ke Najeriya naka ne, a tara maka su gaba ɗaya duka, da private private jet da ake da su, da su Rano, su Arik, su Max, su duka tara ce naka ne. Kuma sai ka sai da su, ka saya wa mutane abinci fi sabilillah suka ci. Da Allah kuɗin da yawa ko ba yawa?
Da yawa.
Ladarka bata kai a sanadiyar ka mutum da ya karɓi kalmar shahada ba, bai kai ba. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa Sayyidina Aliyu, La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sanadiyar ka mutum kwara ɗaya tallin tal ya gane addini, ya karɓi Islam, ya fahimci musulunci. Khairun laka min humurin ni'am. Ya fi alheri a gare ka akan tattara dukkan raƙuman, jajayen raƙuman Jaziratul Arab. A lokacin shi ne amma hawan da ake takama da shi. A tara maka su a ce gaba ɗayan su naka ne. Mutum ɗaya musulunta sanadiyar ka ya fi wannan lada. Ko da sadaka za ka da su, ko me za ka da su, bai kai lada a sanadiyar ka ba mutum ɗaya gane ne Ya gane addini.
Gane addini.
Wani zai ce yunwa tana kashewa, ba abin da ke kisa kamar kafirci. Qur'ani ya ce afaman kana maitan fa ahyaynahu.
أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Na'am.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah maɗauki sarki ce afaman kana maitan, yanzu wanda da gawa ne, fa ahyaynahu, muka rayar da shi. Da gawa ne, matacce ne, sai muka yi ne, sai muka rayar da shi. Wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nasi, yana tafiya da wannan hasken a cikin mutane. Kamar masar zai daidai da wannan misalin sa fi zulumati, shine na wanda ke cikin duhu, laysa bi kharijin minha, har abada ba zai fito daga cikin duhun ba. Wane ne matacce da aka ce an rayar da shi? Shine kafirin da ya musulunta. Kamin ya musulunta shi ne Matacce ne, gawa ne.
Gawa.
Idan ka musuluntar da shi, ai ne An rayar da shi.
Allah.
Akwai abin da ke da lada kamar raya rai? Babu abin da ke kamar raya rai. Babbar hanyar raya rai shine koya mata addini. Duk yadda za ka ba mutum abinci, ka ba shi sutura, ka bar shi bai san Allah ba, aikin banza kai. Me kai? Aikin banza kai. Ba yana nufin baka da lada ba, ina nufin ka bar abin da yake daraja, yake lada ta ƙololuwa, ka yi abin da bai kai wannan daraja ba. Ba sai da ba ko an gane wannan.
Allah.
Duka haɗawa ake yi. Ciyarwa tana da falala mai yawan gaske, shi sa muke ta kira kullum a ciyar. Karuwa ta shayar da kare ruwa, Allah ya bata aljanna. Karuwar kuma da Yahudiya. Abubuwa biyu suna iya kai ta wuta: karuwancin na iya kai ta wuta, yahudancin na iya kai ta wuta. Wai shege da hauka ko mahaukaci ya sha burkutu. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Amma sanadiyar wannan Allah ya bata lada. Kenan idan ka ciyar kana da me?
Lada.
Amma wace hanya za a bi a koya maka har ka gane ladan ciyarwa, kai kanka mai ciyarwa ka ciyar? Sai masu wa'azi da masu da'awa sun yi ne, sun yi aiki shi. Shi mai faɗin wannan maganar yana wa'azin, ba mutanen da yake tare da su yake tsammanin su yake wa'azi ba, domin na yake a social media. Kenan shi ma so yake al'umma wannan saƙon ya isa ina, ya isa inda suke. Aka maka da kuɗin datar da ka saka kai a social media don kowa ya gani, me ya hana baka ba wani sadaka ya yi buɗe baki da kuɗin ba? Me kuka sai data ka yaɗa da'awar da kake yaɗawa? Kuma a cikin da'awar ne yake cewa kada a yaɗa da'awa, kada a yanzu ba lokacin yaɗa da'awa ba ne, lokacin sai a mutane abinci ne. Akwai tuka da warwara a ciki ko ba tuka da warwara a ciki? Akwai tuka da warwara a ciki. Ba a hana wani aikin alkhairi saboda wani aikin alkhairi. Da'awa da karantarwar da maluma suke yi, ba waɗanda ke wurin ne kadai suke karuwa ba. Haka ne? Da wuya arna ya zo nan gurin ya zauna don ya saurari wa'azin da za mu, yana da wahala. Ɗan bidiya da ya sha bidiya ya ƙoshi, da wuya ya iya zuwa nan gurin ya zauna ya saurari ne, ya saurari wa'azin da za mu. Amma idan aka saka a gidan talabijin ko a rediyo, wataƙila yana cikin motar shi, zai kama ba mai ganin shi ya saurara. Kamin ya ankara, ayoyin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sun ƙwanƙwashe zuciyar shi.
Akwai yaro da aka kawo mana, wani yaro da Fulatani, da musulmi ne, ya zama Kirista. Bayan ya zama Kirista kuma ya yana aiki a coci. Yaron nan babu wata hanyar da za ka yi isar masa da saƙon Allah. Cikin taimakon Allah sai muka buɗe Manara Rediyo. An san Manara Rediyo? Muna yin awa 1 da safe, awa 1 da yamma. Ko ina ana kama mu a duniya, China, India, ko ina. Duk da ake kama BBC da Murya Amurka da Deutsche Welle, ana kama Manara Radio. Muna transmitting ne daga ƙasar Spain, da euro muke biya. In ka ji kuɗin da muke biya a wata, za ka ce don Allah a rufe shi a zauna lafiya. Amma mun san saƙon da muke isarwa. Wannan yaro daga cikin cocin sai zama yana kama Manara Radio. Mun je Mambila, mun hau kan dutsen su, suka ce gidan talabijin ɗin jihar Taraba ma, inda Mambilan a jihar Taraba take, ba sa iya kama daga kan dutsen, amma suna kama Manara Radio, suna jin wa'azi. Yaron nan sai yake kamawa. Wallahi wa'azin da ake sakawa a Manara abin nan rediyo, kawai sai tuna yaron nan Allah. Rana ɗaya kawai yaron ya ji cewa fa shi musulunci zai yi. Ku faɗa min, idan ba kafar yaɗa labarai ba, me zai iya ceto wannan yaron da yake aiki a wurin da yake aiki? Rana ɗaya zai same su ce zai bar aiki. Me yasa za ka bar aiki? Ya ce gidansu zai koma. Suka buga, suka buga, ya ce zai bar aiki, yana sai koma gida. Suka kawo kyauta suka bari, suka ce duk sanda kake buƙatar ka dawo ka ci gaba da aikin ka, ba damuwa, ka dawo za mu karɓe ka. Yaron yana da fitowa bai mulki ba sai gidan liman. Yana zuwa ya ce da ga halin da yake ciki, in za a sake bashi kalmar shahada ne a sake bashi kalmar shahada. Yaron sai da aka ɗauko shi aka kama da shi haka ofis. Sanadiyar da'awa ta hanyar yada kafofin yadawa ta je ta musulunta da shi. Banda Allah babu wanda ya san manyan mutane a nan ƙasar waɗanda a sanadiyar da'awa da karantarwa Allah maɗaukin sarki ya sa su gane. Wani a hotel zai sauka sai ya kama Sunna TV, sai ka ji ya ce daga nan ne ma fahimci mai Ahlus Sunna suke da'awa zuwa gare shi. Ranar ya gane tauhidi, ranar ya gane Allah, daga nan ya miƙe kenan. Mata da suke gane addini, banda Allah babu wanda ya san iyakansu. An yi taɓa yin wa'azi ga yadda ta walima a Gwangwazo a birnin Kano. Ga gidan mahaifiyar mai martaba sarki mai babban ɗaki, uwar sarki, ga inda za a yi walima. Lokacin Sarki Sunusi Lamido Sunusi shine yake sarauta a lokacin. Da lokacin ya zo, na zo zan hawa gaba da sai aka ce mahaifiyar sarki ta ce in na zo za Allah a shiga da ni cikin gidan da mu gaisa. Sai aka shiga da ni. Wallahi ina zuwa ina samun ta a zaune, sai na samu talabijin ne a gaban ta, Manara TV ne. Malaman suna zazzaga wa'azi. Bayan mun gaisa, ta ce ashe ma daga rabon a rayuwa ta zaka kai gure. Ta ce Allah ya ƙara miki nasara. Ta ce ina malam wani ya labar haka ta riƙa kira mun sunayen malaman sunna. Bayan ta gama ta dawo alamomi, idan ana rama Ahmad Suleiman, ta ce yana nan yana ta zuba Qur'ani kamar yadda kika sani. Ta wace hanya saƙon ya isa? Ku je gidajen sarakuna ku ga waɗanda da ba ruwansu da sunna, yanzu duka Sunna TV da Manara TV da Wusa TV da Afirka ta ko da waye su ne a gidan su yanzu ana gane addini. A Sokoto muna tafsiri, wata mata da lokacin tafsiri ya yi sai ta kama tafsirin, mijin ya sha bida ya koshi, da ya zo ya gani da ya rinka bala'i, ta ɗauka duniya za ta tashi, ba ta saka ba. Ya ce ya ƙara samun tana kada wannan ba wa zai yi maganin ta. Ya tafi.
Washe gari lokacin tafsiri yana dawowa ya samu ta sake kunnawa ta. Ina wuta ya fara. Ya yi bala'i, ya ce yau da gari, yau sai yau na ƙarshe, ba ta ce mai komi ba. Washe gari yana dawowa sai sake samu ta sake kunna talabijin tana kallon wa'azi. Da ya sunguri talabijin ɗin sama, sai rusa talabijin da ƙasa. Talabijin ya watsa, ya mata zagaye rashin mutunci, ba ta ce masa komi ba. Washe gari ta sai da akuyar ta. Ta sayo talabijin, ta sayo CD. Yanzu ba jira za a ce lokacin tafsiri ya yi ba. Ta sa aka kawo mata kaset kaset na wa'azuka na aƙida masu zafi. Yana dawowa yanzu ya samu ta sake kunnawa. Ya ce Allah ya kawo musiba a Sokoto, Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo bala'i. Ya zage da ya zage mahaifinta da ya ta tashi ta tafi da gidansu. Kwana ɗaya ya ɗauka wasa da shi, kwana biyu, kwana uku, ba mai masa abincin buɗe baki ba da ya rasa ba. Kai, sai ga ya je gidan biko. Ya yi ta ne saboda mahaifinta aka kira ta, ta ce ku gaya mashi me ya taɓa ba da umarni in yi ko in bari da bai saba wa Allah ba, da taɓa saba mashi. Ya yi shiru ya ce gaskiya mai biyayya ce. Ta ce saboda lalacewarka zuwa kake ka siyo fina-finai na batsa na zina ka zo ka samu a cikin ɗaki ka ce dole in tashi in zo in kalla, sai da buɗe maka wuta tukuna sannan ka haƙuri ka ƙyale kake kallo kai kaɗai. Sannan sai na zo ka je tafsirin Qur'ani mai girma ka ce ba zan kalla ba. Ta ce Allah ya ɗebe maka albarka. Gaban yan uwa. Ta ce na haƙura da auren ka har abada. Ya ce don girman Allah ki haƙuri, duk sharaɗin da za ki samu ki samu zan yarda. Ya ce ta ce ba za mu tilasta ta ba da hankali ta. Ta ce sharaɗin na guda ɗaya ne, za ka bari in kalli wa'azi duk sanda nake so na kalla. Ya ce to ya gariya ba ma wa'azi addini ba, kuma za ki je ki ɗauko malamin gwamnati ne ki kawo shi gidan mu ki ba shi ɗaki ya zauna da sunna. Ta ce a ne sai da ɗauko shi ba bai da lokaci da zan ɗauko shi kawo shi gidan. Kun san wani abu? Shi kansa mutum ya gane suna. Sun tana kallon wa'azi ita kaɗai har ya ɗan fara zaunawa, har yanzu shi karan kansa ya tsuguru suna shi da kansa yake ma wannan labari. Akwai wani malamin da suke cikin dattawan Sokoto, mu haɗu da shi Saudiya, aka ce masa ga Kabiru gobe shi don Allah ku kira mashi. Da zo na same shi kuma gaisa, ya ce kai ne, ya ce ya kura mun ido, ya ce Allah bari, Allah bari. Ya ce me faru? Ana gama da malam. Ya ce ban san ba, mata ta ce ta fara ganin tafsirin ta, saboda ana sa tafsirin da dare sosai kafin a sa na yi barci. Bayan na je na yi tafsiri ni ma da mace. Ta ce ba wai ka taɓa kallon wa'azin malama ne? Ya ce a ban taɓa kallo ba. Ka san ce ba ma san shi ba. Ta ce kai ba za ka yi ba sai ka kalla. Ya ce ranar haka ta riƙe ni na kasa bacci har lokaci ya kasa tafsiri. Na zauna na kalla. Na ce waɗannan daga bayan da suka taso shi sa ba su. Abin ya faru shekaru da dama ina tafsiri a Sokoto. Ko ga daga bari na tafsiri a Sokoto kai kusan shekara 10. To muna da matasa matasa. Amma yanzu kai suka ce mana yara. Wata da haka ya ke mana ce yara ne, yara ne, yara ne. Na girma na yi aure na haihu, ya ta ta girma na aure da ita ta haihu. Wallahi ne hankali ne ka faɗa mana haka bai yanzu ka faɗa mana kai. Ya ce malam ce, ya ce mu'jizar manzon Allah tana da yawa. Shi ya sauƙaƙe waɗannan hanyoyi na sadarwa.
Yace tun daga ranar dole da za a sa tafsiri sai na gani akwai matsaloli da nake da confusion a kansu akan aƙida. Wallahi a cikin tafsirin duka Allah ya warware, na gane hanyar manzon Allah, hanyar sunna ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin da shi yanzu haka ya rasu.
Ya yafe musu.
Ka faɗa mun ya za ka iya riski irin waɗannan da saƙo ba ta hanyar social media ba. Shi yasa kiristoci da daɗewa suke gidajen rediyo da gidajen talabijin. Ran da suka zo bikin wani gidan rediyo su ya yi shekaru. Cikin jawabin da suke suka ce musulmi ya sa wa matarsa hijabi, ya sa ta a ɗaki ya kulle, wai kulle ta hanyar rediyo mun ɓalle ƙyauren. Rediyo ya ɓalle ƙyauren ya shiga cikin gidan, ya ɓalle ƙyauren ɗaki ya shiga ɗaki, ya cire wa matar hijabi, ya shiga cikin kunnen ya yi sama da muryar bishara. Lokacin babu da hanyoyin sadarwa. Gina masallaci abu ne mai kyau mai muhimmanci, ba a dainawa saboda wani dalili. Makaranta gina ta ba da ɗaukar nauyin da'awa ba a dainawa. Aikin alkhairi ku yi addu'a Allah ya ba ku ku ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Taimakon marayu ku yi, musuluntar da sabbin musulunta da taimakon su ku yi. Duk layin da Allah ya sauƙaƙe maka ya baka damar taimakon addini a wuri bai ne ku ci gaba da taimakawa. Kada ku damu da mai da hankali wajen wai sai kun soki wani aikin addini da Allah da manzo ke so, wanda kuma yake taimakon musulunci, wai sai kun yi wannan sannan za ku tallata abin da kuke so ku tallata. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Shine zalika bi annahum qaumun La ya'lamun.
La ya'lamun.
Ki hanyar da za ku yi saƙon Allah, maganar Allah ta isa kunnen wanda ba ta samu isa ba, ku yi aiki ne mai girma babba. Shine ma makasudin aiko annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi primary responsibility na aiko shi ne da'awa. Duk annabawan Allah primary responsibility na shi ne da'awa da isar da su. Ba ni ne ke wa'azin ne kadai mai da'awa. Allah ba da ya ja baki mai da'awa ne. Waɗanda suka yi tsare-tsare shirye-shirye mai da'awa ne. Ɗan social media da ke ƙofar siyada da'awa wakas, masu Manara TV da'awa wakas, Sunna TV, Farin Wata, Liberty, duk masu yada wannan su ba menene da'awa wakas ne. Ku da kuke ba da gudunmuwa aiki ne yiwu duka ku da'awa wakas. Duk gudunmuwa da ka ba da kayi participating a harkar da'awa. Idan wani ya gane addini, wata ta gane yadda ake wankan janaba, wata ta gane sa hijabi, wata ta daina yawo tsirara, wani ya dawo ya tarbiyyar ƴaƴansa, wani ɗan boko ya tuba ya daina sata, wani ɗan zuwa gidan boka ya tuba ya daina, aka kulle shagon boka aka ba shi dismiss later, wani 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 wata wasu wani aka gane addini, dukkan mu muna cikin ladar a wajen Allah madaukakin. Allah ya gafarta mana.
Allahu akbar. Amin.
Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام.
Na'am.
فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce innal ladina ahadtum inda al-masjid al-haram.
كيف يكون للمشركين
Kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasulihi. Ta kaka ma mushrikai za su zama suna da alƙawari a wajen Allah ko a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda mayaudara ne, in ai alƙawari da su ba sa cikawa, in ji Allah. To amma ba a kuɗin goro. Addinin musulunci ba ne ba a kuɗin goro. Ba a cewa duk nau'in mutane kaza lalatattu ne. Ba a cewa duk mushriki bai cika alƙawari. Ba ka yi ba ne. Ba ka cewa duk ɗan bid'a ba mutumin kirki. Ba a kuɗin goro. Ba ka cewa duk Fulani suna da ƙabilanci, ba gaskiya ba ne. Ko duk bare bare suna da ƙabilanci, ba gaskiya ba ne. Ko duk Yarabawa suna da ƙabilanci, ba gaskiya ba ne. Ko duk Bahaushe yana da matsala.
Dama Fulani ne kawai masu matsala.
Ai ba ce da Fulani su ne masu matsala. Ba da maka ce duk 'yan siyasa ɓarayi ne, ka saba wa Allah. Ko duk 'yan boko mutanen banza ne, ba gaskiya ba ne. A 'yan boko akwai wanda ya fi ka addini, kuma ya sha boko har amanta yake yi.
Amma ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka san Allah, ya fi ka addini. Ba da maka ce duk sanatocin nan barayi ne, ba gaskiya ba ne. A sanatocin nan akwai na Allah da kai baka san shi ba. Sai an zo lahira ya riga ku shiga aljanna, kai ta mamaki. Ba cewa duk 'yan sanda masu cin rashawa ne, ba gaskiya ba ne. Akwai ɗan sandan da ba ne ba cin hanci. Ga guda ɗaya muna da shi. Ba da maka ce duk ɗan sanda mai cin hanci, ba haka ba ne. Amma akwai masu cin hanci ko? Ba hanci kawai ba, wanda har da kan ba yake cinyewa gaba. A to yanzu ɗan sandan da ya cire fasto ya ce ina lasin, aka nuna, ina particulars, aka nuna, ina document, duk ya gama kirkire-kirkirensa, babu abin da babu. Ya ce duk da aka kayi laifi. Ya ce laifin mai dai? Ya ce me yasa kake tafiya kai kaɗai baka ɗauko wani ba? Ka ji wa wata doka da ta ce kai kaɗai ka ɗauko wani. Fasto ya kalli ɗan sanda ya ce ai ba ni kaɗai ba ne, akwai Allah, akwai mala'iku. Ɗan sanda ya ce to laifinka ya karu domin ko kai overload. Ya zo da ba a ci ba har da kuɗin yawa da ci yawa. Kar ku riƙa yi jama'a kuɗin goro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala halakan nasu fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane sun halaka to shine number one a wajen halaka, duk ya fi su halaka, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sani ba ko an gane karatu.
Alhamdulillah.
Ku kalli irin yadda Allah ya yi wa mushrikai ta kasa wa'annan ayoyi. Yace ta kakama za su samu alƙawari a wajen Allah, su samu alƙawari wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya ce illal ladina ahadtum, sai dai waɗannan da kuka yi alƙawari da su inda masjidil haram, a nan masallaci mai alfarma kuka yi alƙawari da su, kuma har yau ba su saba muku alƙawarin ba. Faman staqamu lakum fastaqimu lahum. Matukar suka ci gaba da tsayawa akan alƙawarin su, kuma ku ci gaba da tsayawa akan alƙawarin, kar ku saba musu.
Allahu akbar.
Kenan a cikin mushrikan nan masu saba alƙawari akwai masu cikawa ko babu?
Akwai.
Akwai masu cikawa. Al'umma ba ta lalacewa gaba ɗaya, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karka ce duk malamai makwaɗaita ne. Na'am, akwai makwaɗaita, amma ba duka ba. Ba ne ba? Ba duka ba. Karka musu kuɗin goro. Karka ce duk sarakuna masu girman kai ne, ba gaskiya ba. Akwai sarkin da ya fi ka tawazu, ya fi ka kankan da kai, kuma da ka san abin da ya fito da shi da ka sha mamaki. Amma wannan bai sa shi ɗagawa ba, bai sa shi girman kai ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ce inna Allaha yuhibbul muttaqin. Lalle Allah yana son masu takawa, masu kiyaye alƙawari. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce a gaba da rama.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
Yayi.
يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Wato kamar Ubangiji yana mamaki da har kuka ɗauka ma za ku yi alƙawari da kafiri, kafiri cika alƙawari. Allah ya ce kaifa, yau za ka ga kana cewa kai alƙawari da arne, kai alƙawari da kafiri, alhali wa in yazharu alaikum, duk ran da ya samu dama ya samu rinci, suka samu dama suka samu rinjaye akan ku, to ranar da za ka gane siffar su ta gaskiya, ranar za ka gane true color nasu. Idan ba su samu nasara akan ku ba za ku gane true color nasu ba. Sai ran da suka samu nasara amin akan ku, ranar da za ku gane kuskuren ku. Idan suka samu nasara akan ku, la yarqubu fikum illa, wai kai dan uwansu ne na jini, kabila ku ɗaya, ko zumburaza ne, dan uwa da dan kane kuke, dan uwa ne, dangi ne. Allah ce da sun samu nasara kan ku, daga ranar babu ruwansu da wannan, wannan ba zai hana su cutar da ku ba. Wala zimma, sannan dan kun yi alƙawarin zaman lafiya da su, kar ku taɓa tsammanin wannan alƙawarin za su kiyaye shi. Ba za su kiyaye wannan alƙawarin ba, babu ruwansu da wannan alƙawarin. A Najeriya babu alƙawarin zaman lafiya, one nation one destiny. Har a coat of arm na Najeriya ne aka rubuta akwai symbol da unity.
Symbol na ne? Unity shine Najeriya a zauna lafiya. Je ka Plateau, wuraren da suka samu nasara a kan mutanen, wani da ta'addanci ne ba ya kansu ba. Sun tuna da wani alƙawarin na zaman lafiya? Ba suna ba. Je ka Taraba, bayan Allah abin tausayi. Ka je ka gani, je ka gani abin tausayi. Ba sa kiyaye alƙawari, ba sa kiyaye ne, babu ruwansu da yan'uwantaka ko dangantaka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah madaukakin sarki ce
Yurdunakum.
Yurdunakum bi afwahihim. In su zo suna magana a wajen campaign ko a kafafen yada labarai ko a gidan rediyo ko sun zo jawabi, duk abin da zai sa ku yarda da su shi za su faɗa. Wannan ƙasa ta mu ce mu duka, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, haka Ubangiji yake so ya gan mu. Lalle mu taru mu zauna lafiya. Ana tashi kuma za a je a fara kulle-kulle da munafurci ƙarƙashin ƙasa. Shi ne yurdunakum Bi afwahikum wa ta'aba Qulubuhum.
bi afwahihim. qulubuhum.
Amma zuciyarsu ta ki yarda da abin da zukatan sannan bakunan sannan suka faɗa. Allah ya ce wa aksaruhum fasiqun. Mafiya yawan su fasikai ne, masu tada alƙawari idan an yi alƙawarin zaman lafiya da su. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa musulmi babu addinin da ya zo da zaman lafiya kamar addinin ne addinin musulunci. Haka addinin kiristanci zaman lafiya ya kawo, zaman lafiya ya karanta. Idan ka ga musulmi ya zama ɗan ta'adda, ya auka wa kirista, ya bar karantarwa addini, shi ne karantarwa addinin musulunci ya bari. Idan ka ga kirista ya zama ɗan ta'adda, ya auka wa musulmi, ya bar karantarwa addini shi ne, ba addini shi ne ya umarce shi ba, ba Bible da ya umarce shi ba. Amma daga ina munafurci yake? Munafurci yana daga suwa ke cin moriyar tashin hankali. Suwa ke cin moriyar tashin hankali? Masu cin moriyar tashin hankali su ne waɗanda suke yin amfani da ƙabilanci ko su yi amfani da farfagandar addini a wuraren da suke don su samu buƙatar su ta biya ta siyasar su da buƙatunsu na duniya. Duk wannan kulle-kullen daga waɗannan wuraren ake kulla su. Ya Allah, duk wanda bai so Najeriya ta zauna lafiya, Allah ka tona mashi asiri.
Amin.
Allah, duk mai son Najeriya ta zauna lafiya, Allah ka zauna da shi lafiya.
Amin.
Duk wanda yake so Najeriya ta shiga rikici ko ta shiga rudani saboda buƙatarsa ta siyasa, sai an yi rikici tukuna zai samu. Ya Allah, ka ci gaba da disappointing ɗinsa har zuwa sanda zai bar duniya. Yanzu ko kasuwa ka je, wannan ya zo da kuɗi zai sai kaya, wannan ya kawo kaya zai sayar, wannan kuma katon banza ne, bai da ko kwabo, ko ba kayan da ya kawo zai sayar. Wa zai so a yi rikici a kasuwa tsakaninku da Allah? Wanda ya zo da kuɗi yana so ya sayar, shi zai so a rikici?
A'a.
Wanda ya kawo kaya yana so ya kasa ya sayar, shi zai so a rikici?
A'a.
Wa zai so a rikici? Wanda bai da kayan sayarwa, bai da koko, saboda in ba a rikici ba za a iya samu. Sai idan an yi yamutsi, an yi hargitsi, to a lokacin da za a yi kura tsare da na baki. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Shine yurduna kum bi afwahihim wa ta'aba qulubukum. Allah ya ce wa aktsaruhum Fasiqun.
Fasiqun.
Mafiya yawan su fasikai ne, masu yaudara da rashin kiyaye alƙawari, shine fasikanci a cikin wannan aya.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Lokaci yayi? Wasu aya za mu tashi?
Ishtarau.
To Allah ya kai mu gobe sai mu tashi ishtarau. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.